Iyayenmu da malamin sa da iyayenmu da dukkan wanda koma ga Allah da imani mu roƙon sa gafara da gafarta musu. Alhamdulillah, da a halin yanzu khalifansa na farko shi Muhammad Sani Yahaya, shi ma muna roƙon masa Allah ya taimake shi da shi da dukkan mataimakansa daga can sama zuwa ƙasa. Allah ka kawo su da ba su ka dora su akan daidai. Alhamdulillah, wannan wa'azi na gudana ne ƙarƙashin wannan ƙungiya, reshen ta na wannan ƙaramar hukuma ta musamman wanda shugabanta shi ne Malam Muhammad Sani Aliyu, wanda shi yana nan a tare da mu, kuma ya ba da umarni don gabatar da wannan aiki. Don haka malamin za mu so mu kira farko, wato shi ne shugaban agaji na wannan ƙaramar hukuma tamu, Malam Muhammad Musa, da matuwar shi za mu kira Alarama Malam Nasiru Ibrahim ya zo ya masa wasu daga cikin ayyukan ƙarni girma bayan ya buɗe da addu'a. Allah sai ya taimake mu ɗora maka daidai, Allah ka kwanta masa alkhairi. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أحمده تعالى حمدا يليق بعظمة قدرته وجلال سلطانه، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا نبينا وحبيبنا وعزيمنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ذوي الكرام والإحسان، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الذي لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da salati da sallamawa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma gaisuwa ta addinin musulunci kamar yadda ta gabata. Alhamdulillah, Allah ya kamo wannan anguwa kuma mun rufa malam baya domin sauraron wa'azi da karantarwa da za su yi mana a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya assasa tare da babban malamin sa na tauhidi a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Muna musu addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta musu kurakuransu, ya kai haske cikin kabarinsu. Wanda a halin yanzu ƙungiyar tana gudana ƙarƙashin shugaban majalisar malamai na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da mataimakansa tun daga mataki na ƙasa har zuwa rassa. Muna musu addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙarfafe su, ya taimake su, ya haɗa mu cikin lada baki ɗaya. Wanda alhamdulillahi wannan wa'azi na gudana ƙarƙashin shugaban majalisar malamai na wannan ƙaramar hukuma, Ustaz Muhammad Sani Aliyu, da shi da 'yan majalisarsa ga sunan. Muna musu addu'a abin da za su karantar da mu Allah ya tasirantar da shi a cikin zukatanmu, ba mu ikon yi aiki da shi. Na hannuwa muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu wurin hannuwa. Yau muna 4 ga Sha'aban, hijiriya na Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wacce ta yi daidai da 23 ga watan ɗaya miladiyar haihuwa Nabi Isa alaihi salam shekara 2026. Alhamdulillah, abinda magabata kullum suke yi na addu'a shine Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Mutanen ƙwarai magabata addu'a da suke shine Allah maɗaukakin sarki ka sa mana albarka cikin watan Rajab, ma'ana watan bakwai da ya wuce na kalanda na musulunci, da watan takwas wanda muke ciki yanzu, da kuma fatan Allah ya isar da mu Ramadana cikin albarka lami lafiya. Allah mana baiwa da haka. Alhamdulillah, al'umma musulmai, wa'azi aiki ne wanda yake na manyan mutane, aiki ne na dole sai wanda ya zage dantse sosai, domin aiki ne ba ƙarami ba. Don haka aiki ne na annabawa. Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر
وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Madaukakin sarki ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kun kasance mafi alkhairin al'umma da wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi dukkan al'ummomi da suka gabata idan an cire annabawa da ke ciki. Da haka wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kun fi kowace al'umma da suka gabata. Ukhrijat linnas. Allah madaukakin sarki ya ce an fidda ku domin amfanin mutane. Daga cikin amfanin ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Shine kuna umarni da duk abin da shari'a ya san da shi, kuma kuna hani da duk abin da shari'a ya hana. Sannan ƙari da ƙarau, babban al'amarinku shine wa tu'minuna billah, kuna masu yin imani da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da dai al'umma da suka gabata, Yahudu da Nasara, da sun yi imani da annabawansu, to da wannan shi ya fi musu alkhairi. Amma ba a tafi gaba ɗaya an halaka ba. Allah ce minhumul mu'minun, daga cikinsu akwai waɗanda suka yi imani, kaman Abdullahi bin Salam da almajiransa. Allah ce wa aktsaruhumul fasiqun, mafi yawan su fasikai ne, Allah tsare. Don haka al'umma musulmai, shi kira zuwa ga addinin musulunci aiki ne na manyan mutane kamar da na faɗa. Sannan amsa kiran sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa baiwa. Cikin karantarwa da su malam suke mana Kitabut Tauhid, ana nuna mana annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nuna mishi ga annabi kaza ya taho duniya ya kira al'umma. Wani annabin haka ya yi ta kira har ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki, mutum biyu ne suka imani da shi. Kuma wannan bai rage mishi daraja na manzanci ba. Wani annabin ma mutum ɗaya, wani kuma haka ya zo ya yi ta kira har ya koma ga Allah ba wanda ya amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka bijiro mishi da wasu al'umma, fazanantu annahum ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na yi zaton dama a ci al'umma ta ce. Allah ga mi cewa wannan al'umma ta Annabi Musa ne alaihi salam, Annabi Musa ne da al'ummarsa. Can aka sake bijiro da wasu al'umma masu yawa, aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haza ummatuka, waɗannan su ne al'ummarka. Daga ciki akwai nau'o'in mutane guda 70 da za su shiga aljanna bi gairi hisabin wala iqabi. Kai tsaye za su shiga aljanna ba tare da an musu hisabi ba, ba tare da an musu iqabi ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa sahabbai. Ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wub, ya ce ya Rasulallah, ud'ullaha an yaj'alani fi, ka roƙa mini Allah ya sanya ni cikin waɗannan al'umma ko kuma mutane nau'i 70 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iƙabi ba.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana daga cikinsu. Da haka abin sai ya zamanto kaman garaɓasa. Wani ma ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulallah, ud'ullaha an yaj'alani fihi. Allah ka sanya ni daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabaqatka biha Ukasha. Ukasha ya riga ka faɗin wannan kalma, don haka ai ta aiki in Allah da za a shiga aljanna. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ɗabi'u na waɗannan mutane. Daga cikin ɗabi'unsu shine ba sa yin camfi. Kada ka ji hannunka yana ƙaiƙayi, ka ɗauka yau akwai sa'a, ko kuma ka auro wata mata inda kana da arziki Allah ya karɓi kayan shi ka ce mai farar ƙafa ce. Wannan duk nau'i ne na camfi, in ka mutu da akan haka ba za ka shiga aljanna ba. Sannan cikin al'amarinsu ba sa ɗaura guru ko laya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka karanta wa sahabbai babban tuta da suka cira shine wa ala rabbihim yatawakkalu. Duk abun da ya same su suna masu dogaro ga Allah madaukakin sarki, suna mai da al'amari ga Allah cewa duk abun da ya shafe su Allah ne ya ɗora musu, ba sa cewa mai, ba sa zuwa gun boka, ba sa sihiri, ba sa wani abun da zai iya fitar da su musulunci. Da haka al'umma musulmai na daga cikin wato manzanni da suka yi kira a wannan duniya har suka koma ga Allah maɗaukacin sarki. Na gaba-gaba cikinsu akwai Annabi Isa alaihi salam, wanda ana faɗin tarihinsa har ya koma ga Allah bai taɓa yin gida ko ɗaki ba. Da haka tafiya wa'azi yake, duk inda dare ya same shi to wurin yake kwana. In ya samu itace ya kwana a gindin itace, in ma a fili ne haka zai kwana, washe gari ya tashi ya ci gaba da wa'azi. Saboda mi? Saboda ya ga ya kira al'umma zuwa ga bautatawa Allah maɗaukacin sarki shi kaɗai. Cikin kira da yake yi bayan ya tara mutanensa, abin da ake karantar da mu shine wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Kuma shi Annabi Isa alaihi salam manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. Cikin abin da yake gaya musu, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lallai na zo muku da wata aya daga Ubangijinku. Daga cikin wannan aya, anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fayakunu tayran bi iznillah. Annabi Isa alaihi salam daga cikin mu'jiza da Allah madaukakin sarki ya bashi shine idan ya zo ya samu laka, idan ya mulmula ya fidda sample ko alama na tsuntsu, idan ya busa mishi rai sai tsuntsun ya tashi sama ya tafi suna kallo. Lamma gaba anhum saqata mayitan, lokacin da wannan tsuntsu ya tafi ya tafi suka daina gani sai ya sauka ya mutu. Daga cikin mu'jiza na Annabi Isa alaihi salam akwai haka. Daga ciki Allah ya ga mana cewa wa ubri'ul akmaha wal abrasa. Annabi Isa alaihi salam idan ya samu wanda yake makaho, an haife shi da makafta, baya gani, idan Annabi Isa alaihi salam ya zo ya same shi ya shafa shi, Yana shafa idon nan sai ido su dawo suna kallo. Duka waɗannan abubuwa bi iznillah, da izinin Allah. Haka wanda yake an haife shi da matsala na kuturta, hannaye sun yayyanke, yatsun ƙafa sun yayyanke, Annabi Isa alaihi salam idan ya zo ya shafi wannan kuturu, sai ka ga yatsotsi sun dawo na ƙafa da na hannu. Duka waɗannan abubuwa bi iznillah. Al'amari ya kai inda ya kai, Annabi Isa alaihi salam, Allah karantar da mu cewa wa uhyil mauta bi iznillah. Annabi Isa alaihi salam idan ya zo ya samu kabari, idan yayi addu'a, yayi addu'a, sai ka ga wanda ke cikin kabarin nan, Annabi Isa alaihi salam yayi addu'a ya rayu. Don haka daga cikin waɗanda yayi addu'a suka rayu akwai Azara, sadiqan lahu, abokin shi ne, ya rasu. Annabi Isa alaihi salam ya zo kan kabarin wannan Azara ya yi addu'a ya tashi. Wannan fa ya tara mutane shi ne yake musu wannan abubuwa. Suka ce, a ai Azara kwana-kwana nan ya mutu. Akwai wata tsohuwa da ta jima da mutuwa. In kai annabi ne ka zo ka tada ita. Annabi Isa alaihi salam ya zo kan kabarin wannan tsohuwa ya yi addu'a ta tashi. Akwai wani yaro shi ma ya yi addu'a, wannan yaro ya tashi. Cikin al'amarin Allah suka yi aure da wannan yaro da wannan tsohuwa, wa wuli da lahu duka suka haihu. Amma duka waɗannan abubuwa suka ce ina, suka ce kai wannan duk rufa ido kake mana. Akwai kabarin Sam ɗan Annabi Nuhu alaihi salam, in dai kai annabi ne ka zo kan wannan kabari a tada shi. Annabi Isa alaihi salam saboda yana so al'umman shi su tsira, su musulunta, su yi imani, ya zo kabarin Sam ɗan Annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'a, Sam ya taso. Ana nuna mana cewa a zamaninsu, zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, mutum zai gama rayuwarsa har ya koma ga Allah bai yi furfura ba, in ma shekara dubu nawa yayi. Da haka Sam ya taso, cikin abin da yake gaya musu yana ce musu ajibu ruhallah, ku amsa kiran wannan ruhun Allah, Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da ya taso sai yana gaya musu cewa lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya yi wannan addu'a na taso, ka annal qiyamatu qad qamat, sai na ji kamar dai kiyama ce ta tsaya. Cikin abin da yake gaya musu ya ce har yanzu yana jin ɗacin mutuwa a maƙogwaron shi. Amma menene waɗannan mutane gaba ɗaya fakazzabuhu wa lam yu'minu bihi. Duk abin da Annabi Isa alaihi salam yayi suka ƙaryata, suka ce ina, a wannan dabo ne, wannan sihiri yake musu, ba su imani da shi ba saboda ba su da rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa kullum muyassirun lima khuliqala, kowa daga cikin mu Allah yana sawwaƙe mishi abin da aka halicce shi don shi. Wallahi idan mutum dan wuta ne, to yana ganin aiki shiga wuta wuta, yana ganin aikin shiga wuta abu ne mai sauƙi, ba da wahala gare shi. To haka idan mutum na aljanna ne, wannan faɗi tashi da muke ta yi na zuwa wa'azi, mu je wannan anguwa, mu je wannan anguwa, Allah mana baiwa da shiga aljanna. Amma wannan aiki na wanda yake sai wanda Allah madaukakin sarki ya yi wa baiwa. Amma wa'azi irin wannan a sanar a masallaci a ƙara maimaitawa, amma sai kaga mutane kamar kullum koransu ake yi. Allah kare, Allah ya keto bayi ta bakin malam. Don haka ga mai gabatarwa ya zo, kamar yadda na faɗa mu ainihin mara malam baya ne, Ga malamai suna nan wanda insha Allah za su karantar da mu fagage masu faɗi. Allah ya ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.